Allah sai ya fara'a, ya yi murmushi, ya saki haƙoran nan nasa masu ƙyalli suna sheƙi, haske yana fitowa tau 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 a ƙyallin haƙorin manzon Allah. Annabi ya ce dattijuwa, ai ana Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi, ai ni ne annabi. Ta ce yes, kai amma na ji kunya, ai ban san kai ba ne ba. Ta ce tsaya, kai wane zo, wane zo, ta tattaro ƴaƴanta da jikokinta. Ta ce me ake gaya mana dangane da annabin nan na cikin Makka? Aka ce kaji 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 kaji. Ta ce to kun san me ya faru? Kai wane, na ga abokinka da ya hango ni ya ga kaya a gabana sai ya bi ciyayi ya gudu. Kai ma wane na ga abokinka, kai ma wane na. Amma a matsayinsa na annabi ya ɗauki kaya don girmamawa a gare ni ya kawo min nan. To ku sani ni daga yau ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullahi. Daga yau ni na imani, kuma duk wanda na isa da shi to ya imani da shi. To nan da nan alƙarya ba sai aka fara imani da manzon Allah ba. Me ya jawo wannan? Ɗabi'ar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Amma yanzu sai kaga yara ƙanana matasa za a hango datti da yaro ya ga babansa da kaya sai ya faɗa tsoro wai kar ya ɗaukar wa babansa. To ga manzon Allah yana girmama dattawa. To abu na ƙarshe, Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wani hadisi, ya tara sahabbai ya ce ya ku sahabbai, idan dare ya yi in za ku shiga gida, duk wanda zai shiga gida ya ɗauki ƙwarya ko tasa ko akushi ya shiga da shi ɗaki. Idan buƙata ta kama shi bawali ne bayan gida, to ya janyo ya yi, in gari ya waye ya je zubar. Saboda idan dare ya yi akwai wasu halittu da suke rayuwa irin taku da kuke da rana. In kuka haɗu da su cikin dare baka sani ba sai su haifar ma da matsala. To shi ma annabi sai ya ɗauki ƙwarya, ya ɗauki fefe don sahabbai su koyi da annabi. Annabi ya shiga da ita ɗaki. Dare ya yi, buƙatar bawali sai ta kama annabi. Annabi sai ya janyo wannan ƙwarya, annabi sai ya bawali, annabi ya ɗau fefe ya rufe ya cusa ƙasan gado. Dare ya yi asuba, annabi ya yi alwala ya tafi masallaci. Barakatul Habashiya ta farka da daddare da asuba sai ta ji ɗaki ya kauraye da ƙamshi. Ta ce kai, duk yadda aka yi annabi ya yi kaki ya tofa a wani wajen. Sai ta kunna makashi tana neman ina annabi ya yi kaki ya tofa, ta lakace ta shafa a jikinta. Ka san annabi ruwan alwalarsa ma sahabbai rububi suke alaihi salatu wassalam. Ta duba bata gani ba, ta ce to ko ya tsarkar da yau bata gani ba. Ta ɗaga mayafin annabi ko ya yi gumi, gumin ya dira a jikin mayafinsa, ta ga bata gani ba. Ai Barakatu sai ta dinga jiyo ƙanshi daga ƙasan gado. Tana buɗe labulen gado sai ta ga ƙwarya an rufe ta da fefe, sai ta jawo ta. Tana buɗewa sai ta ga abin da ke ciki yanayinsa kamar zuma. Sai ta ji ƙanshin kuma daga cikin wannan ƙwaryar take. Ai Barakatu sai ta sansana, sai ta ji ya fi almuski ƙamshi. Sai ta ɗauki ɗan yatsanta wannan wusɗa, sai ta dangwala a ciki, sai ta ɗanɗana, sai ta ji kuma ya fi zuma zaƙi. Ai Barakatu sai ta ƙara dangwala, sai ta ƙara siɗa, ta ƙara dangwala, ta ƙara siɗa. Ai Barakatu sai ta ga sa ɗan yatsa ba zai ta ko sai ta ɗaga ƙwarya kawai sai ta shanye. Tana shanyewa ta mayar, ta koma ta zauna. Daɗin wannan al'amari ya ɗebo ta. Sai ta ɗauko wannan ƙwarya ta zuba ruwa ta kauraya, sai ta shanye ta shafe jikinta, sai ta mayar da ƙwarya sai ta kife, sai ta ɗauki fefe sai ta ɗora a sama. Bayan gari ya waye, annabi ya zo ya ɗauki wannan al'amari ya je ya zubar. Annabi sai ya ga ƙwarya an kife ta, an ɗau fefe an ɗora a sama. Annabi ya ce Barakatu, ina abin cikin nan? Ta ce ya ma'aikin Allah, ina gama ka da girman Allah a gurin ka kai haƙuri. Wallahi daɗin wannan al'amari shi ya ɗebe ni na kasa rage ma. Annabi ya ce Barakatu, kin shanye? Ta ce eh. Annabi ya ce to kin san menene? Ta ce a'a.
Annabi ya ce bawali na ne. Barakatu bawalin cika eh to don Allah ya ma'aikin Allah, gobe ma kai wani. Yau kai ban da manzon Allah, wa zai bawali a ɗaki ya kwana, ya tuku, ya tsumu, ka ɗauka ka sha kuma ka zauna lafiya? To amma shi manzon Allah baraka ce. Annabi ya ce barakatu, abu na farko, ba ke ba ciwon ciki har abada. Abu na biyu, ba ke ba wuta ta duniya ko ta lahira har abada. Sai da ta kai ta kawo, idan aka ce yau ga mace tana naƙuda, abin ya ci tura, an rasa yadda za a yi, sai a ce ai sauri Madina, a je wajen Annabi ya tofi a bawa mai naƙuda ta sha ta haihu lafiya. Ana zuwa Madina, da an ga Annabi baya nan, sai a ce a je wajen Barakatul Habashiya, Ummu Aimana, akwai sirrin manzon Allah a jikinta. Ana zuwa, Barakatu ta ɗebo ruwa a ƙwarya, ba ta awizi ko bismillah ko addu'a ko aya za ta karanta ba, a'a, yawunta za ta ɗebo ta zuba a ciki. Ana kawo mai naƙuda, tana wash, ana ɗan daure, ɗan yi haƙuri, ɗan yi nishi, amma tana sha yanke take za ta haifa abin da ke cikinta. Saboda me? Albarkar bawalin manzan Allah a cikinta, alaihi salatu wassalam. To Allah ya ƙara Annabi daraja, Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda yanayin lokaci, ga malamai, da wannan kalmomi nake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aminu alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun saurari jawabi kenan daga bakin Halifa sannan da ta faru ta wannan dattijuwa wacce Annabi ya girmama ta, wanda wannan kisa tana nuna mana girmama manya, kamar yadda ya faɗa cewa Annabi sallallahu.